Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa bama-bamai na ci gaba da tashi a birnin Tehran na Iran a yayin da aka shiga rana ta shida da fara hare-haren Isra'ila da Amurka. Akalla mata da yara 100 aka sace a harin da 'yan Boko Haram suka kai wani sansanin 'yan gudun hijira a jihar Bornon Najeriya. Ita kuwa Majalisar Dokokin Jihar Kano ta fara yunƙurin tsige mataimakin gwamnan jihar bisa wasu zarge-zarge da aka gabatar mata.
Akwai zargi ne na amfani da wasu kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Akwai kuma wani zargi da ake masa na cewa duk wata yana karɓar kuɗi 3,500,000 a hannun ƙananan hukumomi. In sun tabbata ya aikata, sun cancanci a raba shi da mukaminsa.
Har ila yau a Najeriya, kotu ta wanke dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari kan zarge-zargen da ake masa.
Hukumar NDLEA ne suka kai kararsa, suna tuhumarsa da kusan caji 23. Kotu ta ce NDLEA ta kasa gamsar da ita, wadda kotu ta yi watsi da duka karakin da suka kawo, kuma ta wanke Abba Kyari a gaba ɗaya zarge-zargen da ke mashi.
To akwai waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma da farko sai mun saurari labaran duniya tare da Badriya Tijjani Kalarawi.
Bama-bamai na ci gaba da tashi a birnin Tehran da wasu biranen ƙasar Iran a daidai lokacin da aka shiga kwanaki 6 da fara hare-haren da Isra'ila da Amurka suka ƙaddamar.
The reports from Tehran describe multiple and massive blasts in the city.
Wakilar BBC ta ce rahotannin da ke fitowa daga Iran na cewa an samu fashewar ababe a birnin Tehran, hayaƙi ya turnike sararin samaniya, da safiyar nan kuma an kai hari birnin Karaj, harin ya kuma fada filin wasan ƙwallon ƙafa na ƙungiyar Azadi. Wani ganau a birnin Isfahan ya ce birnin ya zama tamkar sansanin yaƙi sakamakon hare-haren da ake kaiwa da kuma jiragen yaƙi da suke kewaye da shi. Mazauna Isfahan ɗin kuma na ta tserewa zuwa tudun mun tsira, inda kafar yaɗa labaran Iran ta rawaito sama da mutum 1,000 ne suka mutu daga ranar da Isra'ila da Amurka suka kaddamar da yaƙi a ƙasar. Shugaba wato Ilham Aliyev na Azerbaijan ya yi alƙawarin mai da martani bayan abin da ya kira harin ta'addanci da Iran ta kai ƙasar da jirage marasa matuƙa. Sai dai sojojin Iran ɗin sun musanta kai hari, wato harin jirgi maras matuƙin a wata makaranta da ke kusa da filin jirgin sama na wato na Nakhchivan wanda ke yammacin Azerbaijan a kusa da iyakar ƙasar da Iran.
Azerbaijan's foreign minister, Jeyhun Bayramov, has condemned the Iranian drone attacks.
Wakilar BBC ta ce ministan harkokin wajen Azerbaijan Jeyhun Bayramov ya yi Allah wadai da kai harin, ya kuma ce ƙasar na da 'yancin mai da martani. Ya buƙaci ganin jakadan Iran a ƙasar domin tattauna kan wannan batun. Aƙalla mutum biyu ne dai suka jikata a harin, kuma wannan na zuwa ne bayan Iran ta kai hare-hare sansanin sojin Amurka da ke ƙasashen Bahrain da Qatar da Oman da Saudiya da Jordan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Kuwait, yayin da ake cikin shirin ko ta kwana a ƙasashen Iraki da Siriya. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a Lebanon, ciki kuwa har da wajen birnin Beirut, inda nan ce cibiyar mayaƙan Hezbollah da Iran ke marawa baya. An kwashe dare ana jin karar ababen fashewa da makamai masu linzami. Isra'ilar kuma ta gargaɗi dubban mazauna kudancin Lebanon su koma arewa domin tsira da ransu. Rana Hamud, wadda ta tsere daga kudanci zuwa arewacin birnin Sidon, ta bayyana wa BBC cewa.
It's very difficult. You need to prove that, no, I'm against war.
Ta ce lamari ne mai tada hankali da firgitarwa, bana goyon bayan yaƙi, amma babu yanda zami, dole muka fita. A nan inda muka zo kuɗin haya yayi tsada, ɗaki ciki da falo dubu wato ya kama dala 15,000. Jami'ai a Labanin kuma sun ce aƙalla mutum 80,000 ne suka tsere wa mahallansu saboda harin da Amurka da Isra'ilar ke kaiwa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Babbar jami'ar diflomasiyya a Tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya sun shaida jami'ai a Turai suna cikin damuwa kan barazanar yaƙin basasa a Iran. Ms. Kallas ta ce su kansu ƙasashen Turai na cikin wannan fargabar, musamman ta tsaron tekun yankin da ƙoƙarin ganin lamura sun daidaita a mashigar Hormuz. Tana magana ne gabanin taron ministocin harkokin wajen ƙasashen Turai wanda za su yi ta kafar bidiyo kan halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. A ɓangare guda kuma, har yanzu Iran bata bayyana wanda zai gaji jagoran addinin ƙasar marigayi Ayatollah Ali Khamenei ba, wanda harin Isra'ila da Amurka ya hallaka a ranar Asabar ɗin da ta wuce, ba kuma a sanar da lokaci ko ranar da za a yi masa janaza ba bayan ɗagewa da hukumomin ƙasar Iran ɗin suka sanar. Akalla mata da yara kusan 100 aka sace a harin da 'yan Boko Haram suka kai wani sansanin 'yan gudun hijira a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Rahotanni sai sun bayyana cewa an kashe sojoji tara a harin da aka kai garin Ngoshe. 'Yan Boko Haram kuma sun cinna wa motoci da tankoki wuta tare kuma da kwashe makamai. Sun kuma kashe limamin masallacin sansanin 'yan gudun hijirar kafin su yi awon gaba da mata da yaran. Wani ɗan majalisar yankin ya yi kira ga jami'an tsaro su ƙara ƙaimi a yaƙin da suke yi da 'yan Boko Haram wanda ke cin karensu babu babbaka a yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Ƙungiyoyin 'yan adawa na Kurɗawa a Iran da ke arewacin Iraki sun musanta rahotannin da ke cewa wasu dakarunsu sun tsallaka zuwa Iran. Ana ta samun raɗe-raɗin cewa Shugaba Trump na so dakarun Kurɗawa su shiga yaƙin da ake yi domin su taimaka da yaƙi ta ƙasa. Sai dai fadar White House ta musanta rahotannin cewa Trump ɗin na duba yiwuwar ba su makamai. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Bangaren Kurdawan sun musanta da babban murya cewa mayakansu ba su shiga Iran ba. Wata mai magana da yawun jam'iyyar Kurdish Freedom Party ta ce babu gaskiya cikin maganar, yayin da take shaidawa BBC cewa ƙungiyoyin 'yan adawa na tsara shirye-shiryensu amma suna buƙatar Amurkawa su share musu hanya. Amma bata sa ran cewa wani muhimmin abu zai faru cikin wannan makon ba. A wani ɓangare kuma, babbar jami'ar diplomasiya ta ƙungiyar tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya sun nuna matuƙar damuwa kan haɗarin barkewar yaƙin basasa a Iran. Ms. Kallas ta ce ƙungiyar EU ta damu da batun tsaron teku a yankin, kuma tana ƙoƙarin tabbatar da cewa ba a rufe hanyoyin jigilar kayayyaki ba kamar su mashigar Hormuz. A halin da ake ciki kuma, har yanzu ba a sanar da magajin jagoran juyin juya halin musulunci na Iran Ayatollah Khamenei da aka kashe a ranar Asabar, kuma zuwa yanzu ba a bayyana lokacin da za a yi jana'izarsa ba.
To a gaishe da Amina Sahalu Ɗantata. To idan muka je Najeriya, sabon sufeto janar na 'yan sandan ƙasar Olatunji Rilwan Disu ya ƙaddamar da kwamitin da zai bayar da shawarar yadda za a kafa 'yan sandan jihohi a ƙasar. Da yake jawabi yayin ƙaddamarwar a jiya Laraba, ranar farko da ya soma aiki, Disu ya ce aikin kwamitin shine nazarin batun samar da 'yan sandan jihohi a wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa tsarin tsaron cikin gida na Najeriya da inganta ayyukan 'yan sanda ta hanyar kai shi kusa da jama'a. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Da yake ƙaddamar da kwamitin, IGP Tunji Disu ya bayyana aikin kwamitin a matsayin mai matuƙar muhimmanci kuma wanda ya zo daidai lokaci ta la'akari da sabbin ƙalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta. Ya yi nuni da cewa ana nazari ne sosai kan batun 'yan sandan jihohin ne a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin da ƙasar ke yi na inganta harkokin tsaro da kusantar da aikin 'yan sanda ga jama'a da kuma zurfafa shigar al'umma wajen daƙile miyagun laifuka. An dai ɗora wa kwamitin alhakin yin duba kan nau'uka iri-iri na aikin 'yan sanda da ake da a ciki da wajen Najeriya da tantance buƙatun tsaro na al'umma da sabbin matsalolin tsaro da ke tasowa da ba da shawara kan tsare-tsaren da za a yi aiki da su wajen kafawa da kuma gudanar da tsarin na 'yan sandan jiha. Haka ma kwamitin zai ba da shawara kan yadda za a shawo kan batutuwan da suka jibanci ɗaukar aiki da ba da horo da bin ƙa'idojin aiki da samar da kuɗaɗen gudanarwa da kuma samar da ingantattun hanyoyin sa ido don tabbatar da bin ƙa'ida da aiki da ƙwarewa da kuma ƙarfafa amincewar jama'a a gare su. Sai dai babban sufetan 'yan sandan ya bayyana cewa samar da 'yan sandan jihohin ba yana nufin za a maye gurbi ko rage yawan 'yan sandan tarayya ba ne.
A'a, sai dai za su yi aiki a matsayin masu tallafawa ƙoƙarin 'yan sandan na tarayya a cikin tsarin tsaro na ƙasa. Na tambayi Dr. Kabiru Adamu, mai bincike kan lamuran tsaro a Najeriya da yankin Sahel, yadda yake kallon wannan matakin da sabon babban sifetin 'yan sandan Najeriya ya ɗauka.
Na farko dai za mu jaddada cewa wannan kusan za a ce kwamiti ne na cikin gida wadda shi babban inspector general na 'yan sanda ya kafa, ma'ana ba ta da hurumi wajen ofishinsa, kuma da yake samun biyan buƙatar 'yan sanda na jihohi, gaskiya sai an canza kundin tsarin dokar ƙasa. Ba ɓangaren gwamnatin da ke da hakki akan wannan kama majalisa. To ma'ana kwamitin shimfiɗa ne kila za su yi na jiran majalisa ta yi wannan dokar na samar da 'yan sandan jihohi. Ma'ana ko da sun yi aikinsu, gaskiya sai sun jira ita majalisa ta yi wannan. To amma yin nasu ɗin zai taimaka wurin cimma burin 'yan sandan na jihohi.
Speta janar na 'yan sanda na cewa za a ƙirƙiro 'yan sandan jihohin ne domin ƙara ƙarfafa tsarin tsaro na ƙasa da kuma ƙara kai aikin ɗan sanda kusa ga al'ummar ƙasa. Kana ganin samar da 'yan sandan jihohin nan zai iya shawo kan waɗannan matsalolin ko kuma zai iya cika waɗannan muradun?
To gaskiya ya danganta. Na farko dai waɗanda suka fi dama na taka rawa a wannan al'amarin shine 'yan siyasa. Shi shugaban ƙasa da ya riga da shi zan fara kai tsaye, shi ke da kusan hurumi mafi yawa, amma shi ya riga ya fito fili ya nuna buƙatarsa, abin da yake son ya cimma 'yan sandan jihohin yake son ya yi. To na biyu sai majalisa da yake su za su canza dokar. Sai na uku, ba wanda ya fi gwamnoni kusan rawa da za su taka a wannan al'amarin. To idan aka samu goyon bayan su, idan misali da gaske ɗin suna so kuma za su ware kuɗaɗe su taimaka ma 'yan sandan jihohi, to za a samu nasara.
Kwamitin dai ya ƙunshi Farfesa Olu Ogunsakin, Darakta Janar na Cibiyar Nazarin Aikin 'Yan Sanda ta ƙasa da ke Abuja a matsayin shugaba, da CP Bode Ojajuni a matsayin sakatare. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro sai na shari'a duk a Najeriya, inda wata babbar kotun tarayya da ke babban birnin Najeriya Abuja ta sallami dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari bayan wanke shi daga zarge-zargen da ake masa. Mai shari'a James Omotosho ne ya yanke hukuncin kan zarge-zarge 23 da ake masa da suka shafi rashin bayyana kadarorinsa da hukumar wato NDLEA ta ƙasar ta shigar. Barista Hamza Nuhu Ɗantani ɗaya ne daga cikin lauyoyin da ke kare Abba Kyari, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Isyaku Muhammad.
Farko zan iya cewa hukumar NDLEA ne suka kai kararsa, suna tuhumarsa da kusan caji 23 wanda ya hada da ɓoye dukiyoyinsa ko rashin bayyana dukiyoyinsa da kuma almundahana da kuɗaɗe da kuma yin amfani da kuɗaɗe na azurta kansa da kuma zargin cewa yana mu'amala da kokin wajen azurta kansa da kuma sayan wasu dukiyoyi, wadda kotu ta ce ai ita kanta NDLEA ta kasa gamsar da ita akan su tuhuman da suke yi mishi, kuma abin da suka yi mishi zalunci ne kuma bai dace ba kuma bai kamata ba a matsayin mutumin da ya yi sabin aikin ɗan sanda sama da shekara 17 da kuma ya ba da gudunmuwa sosai, amma daga baya suka zo suka mai wannan mummunar sakayya, wadda kotu ta yi watsi da duka karakin da suka kawo kuma ta wanke Abba Kyari a gaba ɗaya zarge-zargen da ke mishi.
Kenan an wanke shi ga baki ɗaya da dukkan tuhume-tuhumen.
23. Eh, to amma abin da nake so masu sauraro su fahimta, shi kesan Abba Kyari kala biyu ne. Akwai wanda yake court 8 na Federal High Court, akwai kuma wanda yake court 7 a Federal High Court. Na farko mu akan kaman zargi ne na mu'amala da cocaine, wanda har yanzu zargi ne wanda yana gaban kotu, shi ba a gama ba. Kuma sun kulle case ɗinsu, amma mu kuma mun buɗe defense mu da su kariya da muke ba Abba Kyari, wanda har yanzu yana gaban kotu. To amma ɗaya na kotu na bakwai, that is court 7 ɗin, shine wanda aka ba da judgment ɗin, shine wanda suka yi caji 23 kuma suka hada da kannansa, ba su ci ba kuma ba su gani ba, wanda kotu ta ba da hukunci yau akan wannan case na ƙarƙashin kotu na bakwai kenan.
Menene mataki na gaba kenan?
Eh to, gaskiya mataki na gaba shine yadda kotu ai ta riga ta yi ma yi bayani wanda mun samu ma kamar damar kai karan su NDLEA din saboda zalunci, ba bakere, hawan kawara ma doka da kuma bata suna da kuma saka shi kanshi Abba Kyari da yan uwansa cikin zulumi da kuma tunani da kuma zan iya cewa batan dabo, saboda sun rasa ma ina ne mafita a cikin wannan zarge-zarge. Dukiya ne, gidajen mahaifin shi ne fa aka zo aka ce wai Abba Kyari ya saya da kuɗin kokin. Na biyu kuma ko wani fili ana kiran shi filin polo a nan Maiduguri, fili ne da kowa san filin gwamnati ne, amma wai NDLEA suka zo suke zargin Abba Kyari da cewa wannan filin sa ne, wadda su kansu hukumar NDLEA sun kasa gamsar da kotu cewa wannan filin Abba Kyari ne. To kaga duk wannan abu ne batanci ne kuma zalunci ne wanda insha Allah za mu ɗauka garin mataki mu tabbatar cewa an biya shi hakkokinsa, ya toye masa hakki da kuma mutuncinsa. Za mu nemi diyya insha Allah, wannan dole ne.
Ka ce akwai sauran shari'a a wata kotun daban, kenan akwai sauran na akaba kenan game da shari'ar Abadin.
Eh to, ba za mu ce akwai sauran rina a kaba ba, za mu iya cewa ai an ce juma'a mai kyau tun daga Laraba ake ganewa. Shi mai gaskiya ai guda ɗaya ne. Duk tuhuman da ake masa daman da hannun hagu ake wanke na dama. To kaga yanzu hannun hagu ya riga da ya wanku. To insha Allahu na dama ma zai wanku.
Barista Hamza Nuhu Ɗantani kenan, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare Abba Kyari a hirarsa da Isyaku Muhammad. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa kan rahoton ƙungiyar Transparency International da ke cewa ƙasar ta daɗa dilmiya cikin matsalar cin hanci da rashawa a 2025.
Inda aka fi samun tsaurin cin hanci da rashawa a Najeriya har yanzu maganar kwangila wutar lantarki biliyan 128 aka sama da faɗi da su, ba wutar lantarkin, ba kuɗin, ba bayaninsa.
To ko me hakan ke nufi? Shin yaya girman matsalar take? Ko me za a yi a shawo kan wannan lamari? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako wanda aka riga aka naɗa. To yanzu haka ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ki gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu sake komawa Najeriya, inda Majalisar Dokokin Jihar Kano ta fara yunkurin tsige mataimakin gwamnan jihar Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo bisa wasu zarge-zarge da aka gabatar a kansa a gaban majalisar. Shugaban masu rinjaye na majalisar Lawal Hussaini Dala da ya gabatar da kudirin tsige mataimakin gwamnan kan zarge-zarge da suka hada da almundahana. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Zahraddin Lawal.
Tsarin mulkin Najeriya sashi na 188 ya ba da hanyoyin da ake bi a cire gwamna ko mataimakin gwamna har shugaban ƙasa. Tsarin mulkin nan, kamar yadda na faɗa ma, kashi na 188. Tanajin na farko shine idan ana zargin mai riƙe da irin wannan mukami da wani abu na amfani da kuɗi ba bisa ƙa'ida ba ko wani matsayi dai wanda aikata shi wani laifi kai wanda aikata shi ya cancanci a tsige mutum daga kujera, to sai 'yan majalisa su gabatar da sanarwa a cikin zauren majalisa yayin zama da sanya hannun akalla 1/3 na 'yan majalisa da suka amince da a yi notice of impeachment, wato sanarwa ga wanda ake zargi mai riƙe da irin wannan mukami da aikata wasu laifuffuka wanda in an same shi da su ya cancanci a tsige shi. Gidan kuma yau aka yi wannan, ni ne na gabatar da sa hannun 'yan majalisa, akalla mutane 38 sun sa hannu akan wannan takarda ta gabatar da wannan notice din.
Yanzu kamar ita majalisa ta karanto laifuka ne, kuma waɗanne laifuka ne haka da ake zargin sa?
Akwai zargi ne na amfani da wasu kuɗaɗe ba bisa ka'ida ba. Akwai zargin ya fitar da wasu kuɗaɗe, an sayi wani magani a kamfanin Novomed wanda ake zargin kusan wannan abun kamar burin-burin ne ba ai ba. Akwai kuma wani zargi da ake masa na cewa duk wata yana karɓar kuɗi 3,500,000 a hannun ƙananan hukumomi wanda ya kai wata jimilla mai yawa tsawon wata 6 yana karɓa. Akwai kuma zargin shi ma cewa yana karɓar wasu kuɗi 1,500,000 a ƙananan hukumomi 44 duk wata fiye da tsawon wata 6. Wannan zargin.
Duka a zargi ne na amfani da kai don biyan buƙatar kai, wanda in sun tabbata ya aikata, sun cancanci a raba shi da mukaminsa.
To yanzu za ku sanar da shi mataimakin gwamna ne a hukumance ga zarge-zargen, ga kuma abin da kuke ƙoƙarin za ku yi, kuma yaushe za ku yi hakan?
Haka tanajin tsarin mulki ya tanada. Daga yau ɗin nan da aka yi wannan, su tsarin gudanarwa na majalisa daga ofishin akawun majalisa za su shirya rangaɗaɗɗiyar takarda da wannan sanarwar da zargin da aka yi masa a kai masa. Daga ranar da suka kai masa, ya sa hannu ya karɓi wannan takarda, yana da mako 2 don kare kansa bisa wannan zarge-zarge, wanda zai rubuto a kawo majalisa a kuma buga kwafin wannan kare kan nasa da ya kamar yadda shi ma wannan yanzu duk sai an buga yau an ba kowane ɗan majalisa ya ga zargin, kuma shi ma in ya kawo kansa za a kawo a ba 'yan majalisu, sai a yi muhawara akan abin da ya kare kansa ɗin. Idan an gamsu shikenan, in ba a gamsu ba to sai a tafi mataki na biyu, a yi batun kuma na impeachment, cirewa akan wayannan zarge-zarge.
Ana cewa kamar wannan yunkuri da kuke na cire shi mataimakin gwamna yana da alaƙa da siyasa, saboda bai bi ku kun tafi jam'iyyar APC ba, shi yasa kuka tsara duk yadda za ku yi kun bare shi daga wannan kujera.
To ai wannan ba mai iya kare kansa daga wannan zargi, ko siyasa ce ko ba siyasa, tunda an rabu dole wannan magana ta fito, kuma ba za ka ce babu ita ba. Duk abin da ake yi dama ba siyasa ake yi ba.
Amma to kenan ta tabbata din kenan ba wannan zarge-zarge ba gaskiya ba ne, kawai kun laƙaba masa ne don ku cire shi.
A to ai ya zan ce ma ta tabbata ko bata tabbata ba, abu gashi an kashi gaban majalisa, ai sai ranar da zargin shi ya kare kansa aka zo aka yi muhawara shine zai tabbata gaske ko ba gaske ba.
Akwai wasu bayanai da suke yawo na cewa shi shugaban majalisa ya aika wasu 'yan majalisa su rarrashi shi mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo akan ya sauka cikin ruwan sanyi ba sai an kai ga wannan gaba ba.
To ai ni zargi kace, kuma daidai ne in an yi hakan, amma tunda kace zargi kaga sai a tafi a kuna zargin kishin kishin din, in ka samu sahihin labarin shikenan.
Lawal Husaini Dala kenan, shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Kano. To a wani batun da shi ma ya shafi neman a tsige wani jami'in gwamnati a Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta ƙasar MURIC ta miƙa ƙorafinta kan shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC, Farfesa Joash Amupitan, zuwa ga Majalisar Dokoki ta ƙasar. MURIC da sauran ƙungiyoyin musulmi suna neman a tsige shugaban ne saboda zarginsa da aika wata takarda kan zargin kisan gilla ga Kiristoci kafin ya zama shugaban hukumar, wadda Amurka ta yi amfani da ita wajen tuhumar Najeriya. Ga rahoton wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman.
Sabon kiran na ƙungiyar musulmi ta MURIC ya zo ne a ranar Laraba ta cikin wata sanarwa inda ta buƙaci majalisar dokoki ta ƙasa da ta ɗauki matakin gaggawa kafin shugaban na INEC ya tafka barna. Ƙungiyar tana zargin cewa ba za a iya aminta da shugaban zaɓen zai yi adalci ga musulmi ba a zaɓukan nan gaba, musamman bayan hannunsa da ake zargi wajen tattara bayanan ƙarya kan musulmi ga ƙasashen waje. Farfesa Ishaq Akintola shine shugaban ƙungiyar MURIC ta ƙasa. Yana mai zargin shugaban da aiki wadda takardun ƙorafi har shafi 80 kunshe da ƙarerren musgunawa Kiristoci da kuma neman Amurka ta kawo musu ɗauki. Ya ƙara da cewa sun nuna damuwarsu kan jinkirin tsige shugaban, inda yake cewa watanni 3 bayan ƙungiyoyin musulunci sun fara neman a tsige shi, Farfesa Joash Amupitan yana nan a ofis. Inda MURIC ta yi zargin cewa fadar shugaban ƙasa ba ta da sha'awar sauraron ƙorafe-ƙorafe duk da ƙwararren shaidun da ke nuna hannunsa wajen ƙage da zargin ƙarya ga musulmin Najeriya.
Our concern, it has become an interest among Muslims. It's a national issue now. If somebody could write a petition bias against Muslims.
Damuwar musulmi ita ce wannan magana ta zama ta ƙasa baki ɗaya a yanzu. Idan mutum zai iya rubuta takardar nuna son kai akan musulmi yana kiran ƙasar Amurka ta zo ta kare Kiristoci kaɗai, to tabbas wannan takarda mai shafi 80 ta nuna gaba ce ga musulmi da ƙage gare su. Idan aka sanya wannan mutumin ya zama alƙali a zaɓen da ya haɗa musulmi da Kirista, to tabbas ba za a yi wa musulmi adalci ba. Buƙatar mu ita ce gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta tsige wannan mutumin, ya sallame shi, sannan a naɗa mana wani Kiristan daban. Ba muna faɗa da shi ne don shi Kirista ba ne, akwai Kiristoci da dama masu nagarta a ƙasar waɗanda ba sa fatan sharri ga 'yan uwanmu musulmi.
And who do not wish evil for their Muslim compatriots.
Ƙoƙarin da na yi domin ji daga hukumar zaɓe ta hannun Hajiya Zainab Aminu, ɗaya daga cikin jami'an watsa labaran hukumar a yau, ya ci tura duk da aikewa da saƙo da kiran wayarta. Sai dai an jiyo wasu na kusa da hukumar na cewa a matsayinta na mai zaman kanta ba ta nuna wariya ko rashin adalci ga kowane sashe, domin babban burin shugabancin hukumar shine gudanar da sahihin zaɓe ba nuna ɓangaranci ba. MURIC ta dage kan cewa mutumin da yake da irin waɗannan ra'ayoyi na nuna son kai ko ƙiyayyarsa ga wani addini Bai kamata ya jagoranci aiki mai muhimmanci kamar na zaɓe ba. Suna kafa hujjar cewa ba zai taɓa zama alƙali mai adalci ba a takarar da ta shafi mabiya addinai daban-daban. Duk da cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda musulmi ne, naɗa Farfesa Amupitan a matsayin shugaban hukumar, MURIC ta dage cewa bata aminta da sabon shugabancinsu ba. Yanzu kallo ya koma sama game da yadda majalisar dokoki ta ƙasa za ta duba babban ƙorafi na MURIC. Rahotanni sun nuna batun ƙabilanci da addini na ci gaba da yin tasiri matuƙa cikin harkokin tafiyar da al'amuran ƙasar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Kamfanin jirgin sama na Ethiopian Airlines ya ce zai yi asarar aƙalla dala miliyan 135 duk sati sakamakon dakatar da sufurin jirage zuwa Gabas ta Tsakiya. Mataimakin shugaban zartarwa na kamfanin, Lemma Yaddecha, ya shaidawa BBC cewa a baya jirage na tashi sau 15 duk rana da kuma fiye da sau 100 duk mako zuwa yankin. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Matakin babban jami'in kamfanin jirgin saman Ethiopian Airlines, Lemma Yaddecha, ya sanar da cewa ta fannin kuɗi yaƙin yana shafar su sosai. Duk mako ya ce suna asarar akalla dala miliyan 135. Bayan barkewar yaƙin na Amurka, Isra'ila da Iran, kamfanin sufurin jirgin saman Ethiopian Airlines ya soke zirga-zirgar jiragen sa zuwa Amman, Beirut, Bahrain, Tel Aviv, Doha, Kuwait, Dubai, Sharjah, Abu Dhabi da Dammam har abin da hali ya yi. Ya ce fasinjoji za su iya ɗage tafiyarsu ko su canza hanya zuwa birane mafi kusa ko kuma su nemi a mayar musu da kuɗin tikitin da suka saya ba tare da sun yi tafiyar ba. Lamaya Decha ya nuna cewar yayin da aka dakatar da yawancin jigila zuwa biranen Gabas ta Tsakiya, amma jirage na ci gaba da tashi zuwa Saudiya da Muscat da kuma Oman. Ya ƙara da cewa sun dakatar da aiki a wurin da matsalar tafi kamari sosai. Misali, sun saba tashi zuwa Tel Aviv sau uku a rana, amma yanzu sun dakatar da hakan. Sun kuma dakatar da zirga-zirgar jiragen sama zuwa Kuwait da Bahrain da Qatar da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Duk da wannan cikas, kamfanin jirgin saman Ethiopian Airlines ya ce yana aiki don rage asara ta hanyar mayar da jiragen su zuwa wasu yankuna. Lamma Decha ya ce sun mayar da jiragen da suka saba jigilar Gabas ta Tsakiya zuwa Asiya da Afirka da kuma Turai. Duk jirage a yanzu suna aiki, in ji Yadecha.
To a gaishe da Amina Sahalu Ɗantata.
Samu ƙarin labarai daga BBC duk a wuri ɗaya. Wato bbc.com/hausa. Aikin jaridar da baya shayin tambayoyi masu tsauri, batutuwan da ke tashe, da rahotannin bidiyo masu zurfafa fahimta da ƙara ilimi. Duniyar labaran gaskiya duka adireshin intanet ɗaya. Ziyarci bbc.com/hausa.
To yanzu haka kai tsaye ina tare da Haruna Ibrahim Kakangi wanda zai tallata mana wasu daga cikin labaran da muka wallafa a shafinmu na intanet.
To barka da aiki, Aisha. To a shafin namu na intanet a yanzu idan mutum ya je ya gani babban labarin da muke yake a saman shafin shine shafinmu na kai tsaye, kuma yana cewa Iran ta jefa miyagun makamai da jirage marasa matuƙa kan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Kin san wannan shafi namu na kai tsaye shafi ne da yake kawo labarai daban-daban. Saboda haka idan mutum ya shiga ciki zai ga bayanai sosai dalla-dalla akan abubuwa da suke faruwa, musamman game da yaƙin nan da ake tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Iran. Amma duk da haka nan akwai kuma labarai waɗanda suka shafi Najeriya da sauransu. Misali rahotannin da ke fitowa daga jihar Borno na cewa an sace mata kimanin 100 da kashe sojoji akwai shi a ciki.
Sannan cocin cikin labaran da muka
Yawa, so akwai shi a ciki, mutum zai iya samun ƙarin bayani. Ga labarin zaɓen shugaban cocin Anglican na duniya shi ma yana nan a ciki, saboda haka nan mutane za su iya samun ƙarin bayani. Sannan sai labarin da shi ma an yi shi a cikin labaranmu na rediyo, to shi ma akwai ƙarin bayani, misali na Majalisar Dokokin Kano ta gabatar da ƙudurin tsige mataimakin gwamnan jihar. To ba labarin kaɗai ba ne, hada ma matakan da ake bi a tsige mataimakin gwamna. Sannan kuma mun sa dalilai dalla-dalla da suka ba da na su 'yan majalisar kenan waɗanda suke neman a tsige mataimakin gwamnan, yana nan a cikin wannan labari. Sannan baya ga labaranmu na yau da kullum, a ɓangaren shafin wasanni ma muna da labarai waɗanda suka shafi harkar wasanni, musamman akwai abubuwan da mutane ke ta cewa bayan wasannin da aka yi na Premier a jiya da kuma sauransu, haɗa labarin su Hurricane wanda zai yi jinya, duk za a iya samun su a Wannan shafi. Sannan a shafinmu na sada zumunta, shafukanmu na sada zumunta, akwai shi ma inda mutane za su iya zuwa su tofa albarkacin baki, kuma mutane za su iya zuwa su kalli bidiyoyi da muka wallafa. Misali, shekaru 37 da Ayatollah ya yi a matsayin jagoran addini na Iran, mun wallafa bidiyo
a Wato a shafinmu na Facebook da Instagram kenan duka an wallafa.
Da Instagram duk akwai shi, haɗa ma shafinmu na YouTube. To kin ga shi a shafukanmu na sada zumunta, idan mutum ya je zai iya bayyana ra'ayinsa Yawwa, a comment section ana can ana ta fafatawa yanzu.
a comment section kenan.
Ko idan kika labaran da muka wallafa batun tsige mataimakin gwamnan Kano, mutane na can suna ta faɗin ra'ayoyinsu.
Na'am, to muna godiya sosai Haruna Ibrahim Kakangi. To masu sauraro, da aka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, a madadin Abdu Halilu da ya tsara mana shiri, sai Fitawul Muhammad da ya haɗa mana sauti, ni Aisha Aliyu Jafar da na gabatar ke muku sallama daga sashen Hausa na BBC.